Bismillahir Rahmanir Rahim. Garari kashi na 5. A cikin 'yan kwanakin, duk da bai faɗa wa Harira ba, ta dai lura da yadda yake canza kayan sawarsa da daɗuwar tsaftar jiki. Ta yi tunanin akwai inda yake zuwa, ko ma dai menene, bata damu da tunanin halin da yake ciki ba. Harkokin sana'arta da za ta taimaki yaranta, harkokin sana'arta da za ta taimaki yaranta, shi ta mai da hankali. Harkokin sana'arta da za ta taimaki yaranta, shi ta mai da hankali a kai, musamman cikin 'yan kwanakin nan da take haɗa kuɗin da za ta samu za ta sa su Mahmud a makaranta, musamman 'yan kwanakin nan da take haɗa kuɗin da za ta sa su Mahmud a makarantar Islamiyya. Ga shi dai ana ciniki fiye da mazatansu, sai dai hidimar gabansu tana da yawa. Umaima da kuɗin kitson da take tarawa ta biya wa Asiya kuɗin makaranta na shiga aji 6, wato qualifying. Da kai tare Hansa'u ba sa zuwa saboda ba su biya kuɗin makaranta ba. Ganin wannan ne yasa ta dagewa don neman kuɗi har wankau take. Duk sati ake biyan ta, ko yaran nata ba wanda ta gayawa. Dan ta san halin su, ƙarshe su matsa akan cewa su za su dinga yin wankin. Ita kuma ba ta son yaranta su dinga shiga gidan masu hali don tsoron abin da zai je ya zo. Daga ita har yaran ba wanda ya gaya wa Lawan halin da suke ciki, don sun manta lokacin ma rabon da Lawan ya magance musu matsalar su. Wata ranar Lahadi Alhaji Mamman ya tafiya zuwa Abuja, sai ranar Litinin da daddare za su dawo. Cikin dare yake sanarwa Harira tafiyar su don ta yi addu'a da fatan alkhairi. Sai lokacin ta san Lawan yana wannan aikin, shi ma dan yana tsoron hanya kada wani abu ya same shi. Shi yasa ya buƙaci addu'ar ta. Shi ma dan kada wani abu ya same shi ce ba sani ba. Aibinsa ya fito sarari, shi yasa ma ya faɗi. Sannan ya shigo musu da shinkafa gwangwani ɗaya, manja gwangwani ɗaya, sannan ya bata 200 wai ta yi cefane. Raguwar kuɗin ya adana abinsa, sannan ya musu sallama suka ɗauki hanyar Abuja. Washe gari Litinin da safe Hansa'u ta gama awara. Ta shigar da raguwar tana irga kuɗin. Umaima ta gama yau sayyada wanka tana shafa mata mai. Ummansu kuma na kan sallaya tana lazimi bayan ta idar da sallar wala. Lawan ya yi musu sallama, gaba ɗayansu suka amsa tare, suna ƙoƙarin yi masa sannu da zuwa. Ya ce, yau me ya hana ku zuwa makaranta? Saboda rashin jin sabon wannan irin tambayar daga bakinsa, ya rasa mai bashi amsa. Sai kallon juna da suke yi suna mamaki, har sai da ya ƙara maimaita musu tambayar. Duk da murmushi a furkarsu, Umaima ta ce, kuɗin makaranta ne ba mu biya ba. Ya ci gaba da takawa zuwa kan katifa, sannan ya kalli Harira, dama aurar da su kika yi kika huta. Saboda takaicin maganar, Harira bata iya cewa komai ba, su kuwa kowace ta yi nadamar tsayawa don jin kalaman nasa. Nan da nan annurin fuskokinsu suka gushe, kamar walƙiya dukkaninsu suka fice daga ɗakin. Ke Harira, wata ran rashin ɗaukar shawarar ki ce take sa nake rabuwa da ke. Amma banda haka, kya sa yara a gaba, kuna kallon juna, ai gwara ki aurar da su. Ita fa babbar Asiya 17 take. Ita fa babbar Asiya yanzu shekarunta 17, Hansa'u 15, Umaima 14. Ko ke sanda na aure ki, ai shekarar ki ba su fi na ƙaramar su ba. Ko ke sanda na aure ki, ai shekarun ki ba su fi na ƙaramar su ba. Gudun kada ya ce ba ta bin shawararsa ya sa ta tankawa. Duk da wani abu ya zo ya tsaya mata. Cikin shaƙewar murya ta ce, to wa zan aurarwa da su tunda ba su da manemi, kuma idan ma suna da manemin, da me zan aurar da su? Ke dai Harira ki dinga gode wa Allah. Ko da kuɗin da suke nema miki ai kiyaye musu kayan ɗaki. Da su muke ci muke sha kuma muke biyan kuɗin haya. Wani kallo ta watsa masa, maimakon amsa sai ya janyo robar aure ya soma ci. Wai ke dai Harira ki dinga gode wa Allah. Ta ɗauke robar aurar, ya bi ta da kallo, ai kuwa aiki na gabanki. Zuciyarta na ƙuna ta shiga cikin matan gidan waɗanda suka rage a waje. Duk yadda ta so ta goge takaicin maganganun nasa, sun kasa fita daga ran. Duk hirar da matan gidan suke yi, sai dai ka ga murmushinta. Da yawa ba ta gane abin da suke faɗa. Abin da bata sani ba kuma shine shirinta ba ƙaramin ɓata ran mutan gidan yake yi ba. Suna mata wani irin kallo ne na mai girman kai, suna ganin wai tana nuna kamar tafi ƙarfin yin magana da su. Daga ita har yaranta ba sa sakewa da kowa a gidan, in ka ji hirar su isu isu ne kawai.